Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Wani babban malamin Wahabiya Salafiyya Izala ya fito ya yi wa ustazin nan da ya fito da sabuwar hanya ta ɗaukar mace a matsayin wacce za ta dinga ja masa baƙi, wacce take ja masa baƙi a yayin da yake gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana, inda ya masa zazzafan raddi kuma ya kira ga 'yan uwansa malamai da cewa lallai ya zama dole a fito a yi wa wannan mutumin, wannan ustazi raddi, a nuna masa gaskiya, duba da yacca wasu daga cikin malamai sun fito sun fara yi masa raddi, amma wannan ustazin shi ma ya fito yana mayar masa da raddi, inda ya ce ya zama dole malamai a fito a yi masa raddi, a nuna masa kuskurensa, saboda magana ta gaskiya, in ji shi wannan malami da ya wa ustazi raddi, ya ce inda 'yan ɗariƙa ne suka yi irin abin da ya aikata ɗin nan, da yanzu kaf malaman Wahabiya Izala an fito an yi ta a social media ana sukan malamin da ya yi wannan abin na ɗariƙa. Amma wannan mutumi da yake shi ɗan Izala ne ya yi abu, amma ba a fito an yi masa raddi ta ko ta ina kamar yacce ake wa 'yan ɗariƙu ba, inda ya tabbatar da cewa ya kamata lallai a fito a ja kunnensa, a yi masa maganganu da sauran bayanai duk da ya yi. In Allah ya yarda, ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce wannan malami ya fito yi magana ta gaskiya akan abin da ustazi ya yi.
Nan ne zan so in yi tsokaci akan wani abu da yake ta yawo a social media. Akwai wani mutum wanda ya zo yana yi wa matan aure tafsiri, sai ya ɗauko matarsa tana ja masa baki. Ya ɗauko matarsa tana ja masa baki. To malamai sun yi masa raddi. To amma ni abin da nake fahimta, shi ma ya dawo yana raddi bayan malamai sun yi raddi. Amma ni abin da nake fahimta, kuma shi ma wannan bawan Allah ya kamata ya fahimta, ba wai an ce matarsa ta ja masa baki ya yi ma matan aure karatu laifi ba ne. An fahimci wannan ko? Ba wai an ce ta ja masa baki ya yi wa matan aure karatu laifi ba ne. Ina ne laifin yake da ta ja mashi baki kuma aka fitar da abin a social media? An fahimci wannan ko? Saboda me? Kada mu ɗauki umumi a ce wai ai ya halitta mace ta yi karatun Qur'ani. Babu wanda ya ce bai halitta ba. Kuma idan mata yake yi mawa, ai sai ya kasance yana yi ma mata, amma da aka sa social media, don Allah mata ne kawai ke kallo? Mata da maza ne suke kallo. Kuma duk inda aka haɗu da mata da maza, mace ta karya muryarta al'aura ce, mace ta gyara sautinta menene? Al'aura ne. Kaga platform Facebook, WhatsApp da sauransu platform ne wanda ba mata kawai suke kallo ba, mata da maza ne suka yi menene? Suka yi tarayya akan shi. Yanzu misali idan aka ce to ai karatun Qur'ani ne kaza kaza, yanzu kamar yadda Ibn Abdul Barr An-Namari Bamaliki yake faɗi a cikin littafinsa Al-Istidhkar, yake cewa ai dalilin da yasa aka hana mata kiran sallah saboda cikin kiran sallah akwai gyara sauti, ko ba haka ba? Yanzu shi wannan da kansa ba zai yadda ya naɗa matarsa ta zama ladana a unguwarsu ba. Zai yadda ya sa ta ta zama ladan mai kiran sallah? Karatun Qur'ani ba ibada ba ne? Sannan kiran sallah shi ma ba ibada ba ne? Zai yadda ya naɗa matarsa ta zama mai tada iƙama? An fahimci wannan ko? Ko da ana sallah tsakanin mata da maza? To sannan kuma Ibn Abdulbarr sai yake cewa ai shi yasa ba idan ana sallah tsakanin mata da maza, aka ce idan liman ya samu matsala, ya samu kuskure, aka ce maza su ce subhanallahi, mata fa sai aka ce su yi tafi. Ba a yadda su bayyana muryarsu ba, saboda me? Akwai me? Akwai maza. To in kaga kiran sallah ba a yadda mata su ɗaga murya ba su kira sallah, Saboda kiran sallah ba mata kawai suke ji ba, maza da mata suke ji. Sannan iqama ba a yadda mata su yi ba. Sannan hatta ana sallah in wani abu ya faru ba a ce mata su ce subhanallahi ba, sai dai su yi wannan. To balantana karatun Qur'ani wanda shi gyara sauti ma ibada ne a ciki. Abu na farko kenan. Abu na biyu, naji yana ta tambaya yana cewa shi a kawo mashi wace aya ce ta haramta wannan. Abin da ya kamata ya fahimta shine, shi lokacin da mutum ya kawo wani abu a addini, ba shi ne za a zai nemi, shi ne ake bukatan ya kawo abin da zai tabbatar da abin a addini. Saboda na ji ya kawo wata ka'ida ya ce ai asalin abubuwa ga baki ɗayansu asalinsu menene? Halas ne. Wannan ka'ida malamai suna ɗabbaƙa ta ne akan abin da yake na mu'amala ba na ibada ba. Shi abin da yake na ibada, shi asalin komi haram ne, an hana. An fahimci wannan ko? Kai da ka zo kai wannan abu, kai ne zaka kawo dalili, ba waɗanda suka yi maka inkari ba su za su kawo dalili ba. In kana so ka gane wannan, akwai littafin Ibn Uthaymin, Manzumatul Qawaid ta Ibn Uthaymin, Ibn Uthaymin ya kawo akan cewa abubuwa na mu'amala su ne asalin komi halas ne. Yanzu misali idan na zo na yanka biri zan ci, an fahimci wannan ko? Yanzu asalin komai halas ne, amma wani wanda ya zo ya ce mun wannan abin da na yi haramun ne, to shi ake buƙatar ya kawo dalili. Amma abin ibada kaman kiran sallah, kaman karatun Qur'ani, wanda ya zo ya yi shi ne zai kawo dalili, ba wanda ya masa inkari ba. An fahimci wannan ko? To saboda haka ya kamata mu bambance. Kuma wallahi wannan wata bid'a ce wadda ake so a kirkiro ta cikin ahlus sunna. Malamin nan bai yiwa a ce bai da ɗalibai maza waɗanda za su ja masa karatun alkur'ani, bai yiwa. Dan me sai ka kawo matarka ta jawo maka karatun Qur'ani? In ma ta ja maka karatun Qur'ani, dan me za a yaɗa shi a social media? Kuma inda zaka gane cewa lallai cewa idan mutum na karatu da mace, mafi yawa ba wa'azin ake saurare ba, muryan macen ake saurare. Akwai wani malami wanda na gani kusan shekara 3, shi ma diyarsa tana ja masa baki. Wallahi duk ranar da yarinyar ta ja baki, ka zo ka ga viewers masu kallo da yawa. Amma duk ranar da ya sa gardi ya ja baki, za a gaba a kallo sosai. Kaga kenan ashe ba wa'azin ake saurare ba, me ake saurare? Muryar yarinya. Saboda haka wannan bawan Allah naji yana ta ƙoƙarin hadda sukan wasu malamai, shi sai an kawo mashi dalili, sai an kawo kaza. Kuma wallahi ina tabbatar maka da a ce wani ne cikin ɗariƙa yayi wannan, da kaga ahlus sunna an yi ca akan shi. To akan adalci shi ma dole a yi ca akan shi, ko ba haka ba? Dole a gaya masa abin da ya ba daidai ba ne. Kamar yadda ya san ba zai sa matarsa yanzu ta yi kiran sallah ba. A yanzu misali a ce mace ce za ta karantar da mata risala. Cikin risala ba akwai babin kiran sallah ba? Ba akwai ma inda aka rubuta kiran sallah ba? A cikin mata idan ta koya masu kiran sallah a aikace, babu lasifika kuma ba a sa a media ba, akwai wanda zai ce ta yi laifi? To amma misali za ta koyar da su kiran sallah, sai ta ce to da Allah a masallacin anguwa tana so a ba ta kiran sallah na wuni ɗaya domin ta koyar da matan anguwa kiran sallah. Mutane za su yarda? Ko shi malamin da yi wannan idan aka tambaye shi zai ce an yi me? An yi bid'a. Sannan kuma yana fushi har da zagi yake yi. Mu dai mun ji Malam Aminu Daurawa yana cewa mai abun faɗa baya faɗa. Na menene na zagi in kana da dalili, kana da hujja?
Malamin Izala Wahabiyya Salafiya a yayin da ya fito yi wa shi ustazin da ya ɗau matarsa take ja masa baƙi a yayin da ake gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na azumin Ramadana kenan. An ji yacce wannan ustazin ya wa shi wannan Yanzu yacca wannan malami yi wa wannan ustazu zazzafan raddi tare da ƙara jan kunnensa da jan hankalin kuma ragowar malaman Izala da lalle a fito a baje shi wannan ustazu ta ko ta ina, a nuna masa kuskurensa, inda an ji yacca malamin nan ya nuna cewa ya kamata a yi adalci. Idan da malaman ɗariƙa ne aka samu wani ya yi kuskure, ya yi wani abu wanda ake gani ba daidai ba, da yanzu tuni malaman Izala an fito an yi masa ca, an ta maganganu, an ta abin nan, an cika social media da kafafen yaɗa labarai da wannan magana. Saboda haka shi ma wannan ustazu da yi wannan abu kuskure ne, bai kamata a yi shiru ba. Kafin malamai a fito a yi maganganu, a faɗa masa hujjoji, a ja kunnensa don kada irin wannan ta ƙara faruwa a nan gaba. To Allah Ubangiji ya ɗaura mu akan hanya ta daidai, kuma ustazu Allah ya sa ya gane gaskiya, ya gane ya gyara. Mu ma kuma Allah ya ɗora mu akan hanya ta gaskiya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka daga malamai daban-daban. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.